To lafazin dalak ya kasu kashi biyu. Akwai wannan da ya zo sarahatan, akwai kuma wanda yake zuwa da kinaya. To wanda ya zo ɓaro-ɓaro, to shi dama ba ja in ja a cikin shi. Sannan amma wanda ya zo da kinaya, to shine ake ja in ja, har dai sai kowa ya zo ya yi bayani, sai mijin ya yi bayani. In ya faɗi lafazin da yake yana ɗaukan ma'ana guda biyu, to ba za a ce, sai a ce mishi me yake nufi a ciki. To in ya faɗi abin da yake nufi, to wannan shine sai a ɗauki abin da yake nufin sai a yi magana. A wajen sha'anin shika an fi fifita abin da ya shafi maganan miji ake ɗauka, ba maganan mace ba. Malam Umar.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.